بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina farin ciki da Allah maɗaukakin sarki ya bani lafiya da dama da iko da in gabatar da ci gaba da darasi da muka fara na tarihin Saidina Ali tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mun kwana jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam jiya Litini, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, wato ya zo Quba a inda muka kwana jiya ko. To a Quba da ya zo ya sauka, akwai ƙabilu guda biyu. Mun ce ƙabilu guda biyu, ɗaya ƙabilan wato ita take sarauta, ita take hukunci, ita take mulki, wato ita ce Banu Amru ibn Auf. Wato ita ce wannan ƙabila, ita ce take alƙalanci kuma take shugabanci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya sauka a wajen. A sa'an nan kuma akwai wato Banu Najar. A Banu Najjar wato su ne ƙabilan Abu Ayyub al-Ansar, wato su ne ƙabilan wannan. To ta yiwu mutum ya yi tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar inda waɗansu suke tunani, Annabi sallam baƙo ne a Madina, ko kuma a'a, wato ya zo bai da dangi a wajen. A'a, ko ɗaya ba haka ba ne. Bincike ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman tarih suka nuna, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakan manzon Allah akwai Hashim, kowa ya sani a cikin tarihi. To Hashim shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kakan manzon Allah ne na uku ko. To shi Hashim ɗin nan shi ya taba aure, ya yi aure a Madina, ya auri kabilan, wato kabilan Banu Najar. Banu Najar, wannan kabila kaga 'yan Madina ne. To da ya auri mata, to matan sai ta haifa mishi yaro. To yaron da ta haifa mishi, malamai suka ce yaron da ta haifa mishi, to sai ta haihu, sai ta rasu. Da ta rasu, sai galibi daman iyayen dangin uwa, galibi malamai sun gane cewa suna da tausayi, kuma mafi yawa idan ya ta rasu, dangin uwa ne suke ɗaukan ɗan wannan matan da aka mata rasuwa. To dangin uwa su suke ɗaukawa su yi reno. To da suka ɗauka, suka ɗauki wannan yaro ɗan Hashim ɗin, wato suka tafi da shi reno. To suka ce Hashim ɗin da sunan shi ana kiran shi a Muɗallib. To shi Hashim ɗin, sai yaron da ya je ya yi girma a can, ya girma a can wurin dangin mahaifiyarsa. To da ya girma a wajen dangin mahaifiyarsa, sai ya ce, sai Hashim ɗin ya taho ya ce gara in zuwan ɗauki wannan yaro, tunda ya san dangin mahaifiyarsa, to ya kamata yanzu kuma ya san dangin wato mahaifinsa, ubansa kenan. Saboda haka sai na je na ɗauko shi. To ya ce lokacin da na ɗauko shi, tunda ana sayan bayi lokacin, ya ce da na zo da wannan yaron, ina zuwa da shi, sai mutane suka ci, a na sayo bawa ne, na sayo bawa. Sai na ce musu a'a. Sai suna ce mini Abdulmutallab, Abdulmutallib, wato na sayo bawa ne. Sai na ce musu a'a, ba bawa ba ne, wannan ɗana ne, ɗana ne. To sai su mutane sai suna kiran ai bawa Abdul, kamar a ce Abdal Abiku, ai Annabi Yunusa dan Matti da ya gudu daga bakin, da ya zo bakin wannan teku din a yankin Rum, da ya zo bakin teku, ai da ya zo ya samu jirgi mai lodi, da ya shiga jirgin, su mutanen jirgin ba wai sun san ya guje ma Ubangiji ba ne, domin Ubangiji bai bashi izini Ya hijira ba. A'a, su ba haka bane. Su jirgin idan bawan, wato uban, idan bayi suka guduma uban gidansu, to in suka shiga jirgin, galibi malaman tarihi suka ce jirgin sai ta dinga wato tangal-tangal, tana layi a cikin ruwa. To su sun yi ƙuri'a ne, Abdal Abiku, bawan da ya kubuce, amma ba wai ko sun gane ya ma ubangiji wani abu bane balle har ya shiga cikin kifi. A'a, su suna tunanin bawan da ya gudu ne. Aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'an ya faɗi, kuma suna ganin shi da girma, saboda haka sai ƙuri'an ya faɗa a kan shi, Abdal Abiku. To malamai suka ce shi wannan yaron a Hashim ɗin, to ashe shi ne kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne sai mutane sai suke kiran shi bawa Abdul Muttalib. Kaga bawa Mutallib, sai suna kiran shi, shi wato Hashim ɗin, tunda ai Mutallib ne Hashim ɗin, sai suna kiran shi kuma wannan Abdul Muttalib, sai ya zama sunan shi Abdul Muttalib, sai aka dinga kiran shi. Galibi mutane ko a anguwa, ko kai jami'a, ko secondary, ko nursery, ko primary school, ko islamiyya, ko karatun tsangaya, idan kai akwai sunaye galibi wanda ake ba mu mutum a lokacin da mutum yake matashi ko yake yaro. Za ka gani akwai sunaye da ake bayarwa. To wannan an ce dalilin sa mishi wannan suna kenan. To kai tsaye za mu shiga wannan tarihi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidan Banu, wato Banu Amru Ibnu Auf ya sauka. To da ya sauka, sai ya sauka a hannun wani tsoho. Wannan tsoho wato ana kiran shi, wato tsoho ne, wato ya manyanta. Annabi sallam sai ya zaɓi cewa gare ya sauka a gidan wannan tsoho, ana kiran shi Kulsum Ibnu Hadam, sunan tsoho da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidansa. Amma kwana 4 kacal ya yi wato a gidan, ko kwana 3 da waɗansu awowi, ko kuma kwana 4, haka waɗansu malaman tarihi suka ce. To Annabi sallam ya sauka a gidan wato Kulsum Ibnu Hadam. To da ya sauka a wannan gida, bayan ya yi kwana 4, to daga nan an ce da ya tashi sauka kuma sai ya sauka a dangin, wato a dangin kakanin, wato kakanensa, tunda ai Hashim ya auri 'yar kabiran Najar. To tunda ya aura, to kaga kuma kakan shi ne na uku. To saboda haka akwai wato inna, wato yan uwan, wato abun nan kaman shi tattaɓa kunnensa ne, tattaɓa kunnensu ne a wurin, kaga dangi ne har yanzu. Saboda haka ashe yana da daraja. To malamai ma sun sake yin maganganu da yawa. Yana Kuban, wasu wani ruwaya sun ce Abbas ya taso ya je shi ya shiga har Madina. Da ya shiga Madina sai ya gaya ma mutanen Madina, ya ce wa mutanen Madina, mun ga kuna ƙaunan ɗan uwana, amma abinda ba wai duk da Ƙureshawa sun tsangwame shi, amma in dai muna da rai za mu ba shi kariya sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ƙureshawa ba su isa su mishi komai ba. Ko yanzu in kun san ba za ku yi riƙe mini ɗan uwa ba, to zan koma da shi Makka, duk abun da zai faru ya faru, ba za su iya mishi komai ba. Saboda haka a wani ƙauli kenan suka ce Abbas ya yi wannan magana, suka ce a su ba za su yi mishi komai ba, su sun yadda kuma suna son shi kuma za su riƙe shi da aminci. Na haka babu shine Abbas hankalin shi ya kwanta. Aka ce sai ya dawo ya samu Annabi sallam, ya ce ga abin da ya je ya yi togaciya akan dan uwansa, wato ya gaya ma mutanen Madina. To duka dai wannan malamai sun yi ƙoƙari sun kawo irin waɗannan tarihi gami da Annabi sallam. To manzo Allah sallam dai yana nan har yanzu ranar Litini wato a Quba. To ai kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya bashi izini yayi hijira, ai ya gaya ma mabiya wato addinin Musulunci a Darul Arkam, ya gaya musu cewa Allah ya umarce shi ya hijira, to zai bar Makka yau zai tafi mata bana, zai bar Makka zai tafi Madina. To duka musulmi masoya Annabi sallam duka suruntuna, waɗansu sun riga manzon Allah sallam isa ma Madina, saboda hanya shi manzon Allah hanyar da ya bi, ya bi kogon Sauro ne, saman kogon Sauro, wato hanyar ya bi ya fita. To su kuma su sayidi na sauran sahabbai akwai wani wuri da suka bi, za mu faɗi wuraren. Ana kiran sunan wurin wato Sana Dubu. Sana Dubu sunan dutsen da ainihin sahabbai suke haɗuwa, sunan wajen dutsen Sana Dubu. Shi kuma manzon Allah kogon Sauro, saman kogon Sauro ya bi ya tafi. To a nan abin da nake so na kawo mana shine Annabi sallam ranar Litini yana zaune a Quban. To su wane ne suka riga shi isowa Madina kafin ya tashi daga Quba ya tafi Madina? Waye suka riga shi? Tunda ya yi kwana 4, an ce ya yi kwana 4 a Quba, a gidan wannan tsoho wanda ake kiran shi Kulsum Ibnu Hadam. To ga waɗanda suka riga manzan Allah sallam isa Madina, saboda tunda hanyoyin daban ne. Kamar yanzu a ce kana gari kaza, za ka je gari, misali a ce muna Bauchi ko kuma muna Plateau, za mu tafi Kano. Kaga duk hanyar da kake so zaka bi. In ga dama zaka zo ka bi ta Bauchi ka isa, in ga dama zaka bi ta Plateau ka bi ka tafi, in ga dama zaka bi ta Abuja ka ta Kaduna can Zaria ka bi ka tafi. In ga hanyoyi da yawa da za a bi, kaga kowa hanyar da yake so ya fi mishi kusa zai iya bi. To kuma wannan hanyoyin da suka bi, kowa da hanyar da ya suka bi hanyar. To waɗansu sun riga manzon Allah sallam isa Madina. To ga waɗanda suka riga manzon Allah sallam isa cikin garin Madina. An ce wato na farko wanda suka riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga Madina, wato na farko wanda suka fara hijira shine Abu Salma. Abu Salma da matarsa Ummu Salma. Shi Abu Salman nan yana da falala da yawa, yana da tarihi. Shi Abu Salma an ce Halimatu Sadiya ta shayar da shi kamar yadda ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajenta. Mala'iku suka mishi operation, daga nan ta tsorita, ta ɗauka bata san mala'iku ba ne, ta ce gara ta mai da shi kar wani abu ya zo ya faru da shi, shine ta mai da shi. To sannan Saidina Hamza ya sha nono, amana an rene shi a wajen Halima a can yar Banu Asad, kun ban manta ba. Saboda haka ta rene su, ta rene Saidina Hamza, ta reni kuma shi Abu Salma, sannan kuma ta reni Annabi Muhammad sallam da shaura dai kamar yadda malaman tarihi suka nuna. To shi Abu Salma shi ya yi hijira, shi ya yi hijira, hijiransa ma wajen na uku kenan. Hijiran farko ya tafi Habasha kamar yadda muka baku labari. Hijira na biyu da za a sake komawa Habasha ya sake yin hijira, hijira sau biyu ya yi hijira. Saboda haka hijira na ƙarshe shine wanda ya dawo daga nan kuma sai ya tafi wato Madina. Yace tunda mutanen Madina suna ƙaunar manzon Allah kuma addini ya riga isa wajen, shi bare tafi Madina, sai tafi Madina da wannan Ummu Salma matarsa. To wanda suka bi shi na biyu wato a hijira, sai aka ce akwai Amir Ibnu Rabi'a. Amir Ibnu Rabi'a wato shi ya riga wato manzon Allah sallallahu shiga cikin Madina, wato da matarsa Ummu Abdullahi. Ita ma wato ta tafi ta yi hijira tare da mijinta, sun shiga wato Madina kafin zuwan Annabi sallallahu, tunda manzon Allah ya yi base, mana ya sauka a masallacin wato a Quba, wannan wanda aka gina. Muna ba da labari kenan a gurguje. Sai kuma ainihin wato na uku wanda suka yi hijira kafin Annabi sallam ya je Madina, wannan sun riga shi isa Madina. Wato na uku wato shine Mus'ab Ibnu Umair. Mus'ab ibn Umair shi ya je yana karantar da su addini, yana karantar da su Islama, yana karantar da su hukunce-hukuncen addini, tunda manzo ya riga ya zo kuma manzon Allah sallam suka ce a ba su wanda zai dinga karantar da su. To Mus'ab bin Umair shine ya je ya dinga karantar da su kafin manzon Allah ma ya je. An ce yayi shekara, yayi wata 5 ko wata 6 kafin manzon Allah sallam ya je wato cikin garin Madina. Shi kuma Abu Talha da matansa Ummu Salma, wato shi yayi wata 10 ko shekara 1 a cikin Madina ma kafin Annabi sallam ya zo. To ga Mus'ab ibn Umair shi ma yana nan a cikin Madina. Sa'an nan sai suka ce wato na uku, na huɗu wanda suka je kuma banda mata, ba mu lissafa da mata ba, wannan muna lissafa mata da miji sai mu ce ɗaya, mata da miji sai mu ce ɗaya. To saboda haka sai Usman binu Mas'un, Usman binu Mas'un, sa'an nan su masu riga manzon Allah sallam shiga cikin garin Madina. Sai kuma Abu Uzaifa, wato dan Utubatu binu Rabi'a, wato wannan mahaifin wato Hindu matan Sarki Safiyanu. Wato ainihin Abu Uzaifan wato da shi da matarsa su masu riga manzon Allah sallam wato sun yi gaba wato shiga Madina kafin manzon Allah sallam. Manzon Allah shi yana Quba kenan. Saboda haka Utubatu bin Rabi'a, Uzaifa ɗin nan dan gata ne, Ko da aka yi hijira zuwa Habasha bai ji wahala ba, da aka yi hijira ma da zai fita ya tafi shi Madina bai ji wahala ba, saboda baban shi akwai kuɗi, multibillionaire ne a cikin Larabawa, kuma su ne 'yan gaba-gaba a Darun Nadawa, a wurin da ake meeting house ɗinsu, wurin da ake shawara, kulle-kulle da abubuwa da ake tattaunawa, wanda ake ko makirci ko wani abu, to su ne gaba-gaba a wurin. To shi Utubatu bin Rabi, in aka zo ma har ana mishi gori, ana cewa ga ɗanka ya musulunta yana tare, baka mishi komai ba. Karɓe ce ba zan mishi komai ba. Abu Jahil ya ce sai na je na hukunta yaronka. Ya ce wallahi in ka je ka taɓa yaro na sai na taka hancinka. Dattabai za su suna so su ba Muhammad ta iska. Saboda haka kowa sai shiga jin tsoro. Gashi ya musulunta dai, shi wato Abu Uzaifa ya musulunta, amma babu wanda ya sai taba shi, yana walwalansa, yana yawo. Har lokacin da zai hijira ma babansa ya ce don me yasa zaka je ka yi hijira? Me yasa? Ai ban tsangwame ka ba, kuma baka wahala, kuma ban yadda na ba da ƙofa ba a ci mutuncinka ko a yi maka wani abu. Me yasa zaka tafi ka bar ni? Ya ce a'a. Sai kawo dalilai guda uku. Dalilin farko, ya ce zan dan matsa in baka ka sha iska. Bai yiwuwa a ce ka ina zaune wannan dattabai su je yan uwanka suna maka gori a cikin Darun Nadawa, suna maganganu ina ji, bai kamata ba. Don haka ni zan tafi in barka ka sha iska. Saboda haka sai ya ce magana kuma na biyu, abin da ya sa ya ba shi amsa, sai ya sake ƙara mishi magana, sai ya ce masa to abin da ya sa kuma zan tafi hijira ɗin nan, zan yi hijira ne saboda me yasa ni ba zan ganka wato kana yin abin da babu kyau, ni kuma ina gani ina kan daidai, wato ina tare da annabi, wato ƙarshen zamani, a ce ba za ka bi shi ba kuma ka ƙi kana faɗa da shi. Don haka shi yasa gara in matsa in barka, zan bi ma'aikin Allah. Sai ya ce magana na ƙarshe, sai ya ce zan bi umarnin manzon Allah sallam, duk wanda ya bi manzon Allah sallam to ni zan bi shi, kuma na bi hanyar da za mu tafi. To kaji kaɗan daga cikin shi tarihin Abu Uzaifa, wato ɗan Utubatu bin Rabi, wato abun nan ɗan uwa daga Hindu, da shi da matarsa, wato su sun tafi, babu wanda ya tare su a hanya, ba tsoro, da raƙuminsu da guzurinsu da abincinsu, saboda kowa yana tsoron baban zai Utubatu bin Rabi'a zai iya cin mutuncin kowane iri, tun daga abin da ya gaya ma wato Abu Jahil. Sai wato waɗanda suka sake tafiya kuma daga ciki akwai da Abdullahi bin Jashi. Abdullahi bin Jashi ya riga shiga manzan Allah sallam, ya riga shi shiga wato cikin garin Madina, manzan Allah na Quba, da kuma tawagan da ya tafi, akwai zugan da suke tafiya, wani kowa zai tafi da group ɗin shi. To shi Abdullahi bin Jashi ya tafi da 'yar uwansa Zainab bintu Jashi. Zainab bintu Jashi, kaga manzan Allah ya aure ta, to amma lokacin bai aure ta ba. Da ita aka yi hijira aka tafi da wato group, wato tawagan da suka tafi, shi ne leading ɗin, wato shi ya shugabancin tafiyan, shine Abdullahi bin Jashi da kuma 'yar uwansa Zainab bintu Jashi da kuma shauran waɗansu wato tawaga wanda suka tafi. Sa'an nan kuma daga ciki akwai waɗanda suka tafi, akwai wato Amru binu Yasir. Wato shi wannan su tawagansa akwai Bilal na ciki da shauran jama'a da suka ɗiba, group ɗin da suka ɗiba suka yi tafiya, a ciki akwai shi Amru wato binu Yasir. Amru bin Yasir, kun ga daga baya fa dufa sun zama sharifai, sun zama masu ɗaukaka, domin shi ma ya yi gwamna, Amru bin Yasir ɗin. Kuma kun ga yadda aka ba su wahala, mahaifiyarsa ma an kashe ta a cikin farkon mutuwa a musulunci, ita ce Sumayya mahaifiyarsa. To shi ma ya yi hijira da shi da Bilal, shi group ɗin su Bilal da shi Amr ɗin, wato group ɗin su ɗaya ne. Sai kuma group ɗin wanda suka tafi akwai Sayyidina Umar, Umar bin Khattab. Umar bin Khattab da group ɗinsu akwai Umar bin Khattab da Ayyashi Ibnu Rabah, Ibnu Raba'a, da kuma wato shi Ayyash ɗin nan ya kamata ku san shi. Ayyash wato shine wato ɗan uwan, wato suna uwa ɗaya da Abu Jahil. Ayyash ɗan uwa ɗaya suke da Abu Jahil, amma wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Abu Jahil shine wato Salama.
Wannan suna uwa ɗaya uba ɗaya da Abu Jahil. To sai ya sa musu takunkumi saboda ya san sun musulunta, wato yana kallo yana kallo, domin an sa doka kada kowa ya fita ya yi hijira. In aka fita, ɗan uwanka ya fita ya bi manzon Allah, wato su suna ganin Qurayshawan kamar abun kunya ne. To har a tarihi ma suke bayarwa, Ayyashi ɗin, wato shi Ayyash da Salama ɗin, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Abu, wato shi Salma ibnu Hisham, shi kuma Ayyash ibnu Rabi'a. Kaga duka wannan yan uwan Abu Jahil ne, amma wannan uwa suka hada, wannan kuma uba da uwa. To sai suka kwanta, Abu Jahil sai zo ya dinga leƙen ɗakin su. Sai suka kwanta, sai ya ɗauko filo, sai ya jera filo, sai ya rufe da mayafi, wato wajen kwanciyar Ayyashi ɗin. Sai kuma shi Salman sai ya ce in Abu Jahil ya zo ya leƙa, sai ya dinga mutsu mutsu, wato wannan wajen filon nan kaman Ayyash yana kwance ne. To saboda haka ya ce bayan awa ɗaya shi ma zai fito Salman. Amma Salman ya fito, Abu Jahil ya kamo shi ya dawo da shi. Amma Ayyash shi ya sha, ya bi manzon Allah sallam, ya riga shiga garin Madina. Sai Umar bin Khattab, wannan kun sani, shi kama san da ya zo jikin ɗakin Ka'aba ya yi raka'a biyu, sannan kuma ya ce, ya ku masu baƙaƙen fiska, tun da kuka kori ma'aikin Allah ba za ku gama da duniya. Ma'ana ya yi maganganu, ya ce to duk wanda yake ya isa ya fita ya je tare ni, wanda yake so mahaifiyarsa ta yi kaza, wanda yake so matarsa ta zama bazawara, wanda yake so ɗansa ya zama wato maraya, ya fita ya bi ni. Wannan haka Sayyidina Umar ya gaya musu. To cikin tawagan Sayyidina Umar ɗin shine akwai Umar bin Khattab, shine tawaga shugaban tafiya, sannan akwai Ayyash ibnu Rabi'a, sannan kuma akwai Salma ibnu Hisham, wato shi bai samu ya fita ba, amma an tare shi ya koma gefe. To saboda haka sai kuma akwai kuma cikin tawagan na Sayyidina Umar akwai wani wato wanda ana kiran shi a ɗan uwan, wato kamar ana kiran shi, sai su ce yawa, sai ce musu to a ina za mu haɗu? Inda suke haɗuwa shine kamar wannan dutsen Sanadubu. Sanadubu sunan wannan dutsen. Yana nan duka a Maka. In kana bibiyan tarihi, in ka je har wurin ma za su nuna maka wajen, za ka ga sunan, ko da sun canja za ka ga, amma tarihi yana rubuce haka za ka gani a wurin. Sa'an nan wanda suka tafi hijira, sa'an nan kafin manzo Allah sallam ya isa, cikin tawagan akwai Zaidu Ibnu Khattab, wato wan Sayyidina Umar ne. Zaidu bin Khattab din wan Sayyidina Umar ne. Sa'an nan da Sa'idu ibnu Zaidu da kuma matan shi a Fadimatu bintu Khattab. Duka wannan sun yi hijira kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya isa wato cikin garin Madina. To an ce wannan Fadimatu bintu Khattab ɗin nan ita ce lokacin da ta musulunta, akwai Sa'idu, akwai wato da Sa'idu ibnu Zaidu da shine mijinta. Sa'annan kuma Zaidu ibnu Khattab ɗin wan Sa'idina Umar, wato abokanai suke da Sa'idu ibnu Zaidu ɗin, wato tsara ne suke, abokanai. Amma kaga ya auri wato kanuwan su Sayidina Umar. To shine Sayidina Umar lokacin da ya zo har ya nemi ya abun nan, suka karanta mishi suratu Taha, Taha da kanshi. Daga nan kuma ya yadda da addinin Musulunci. Daga nan kuma wato ya ƙara ba ma addinin Musulunci kariya, ya taimaki addinin Musulunci. A lallai waɗannan sun riga Annabi sallam. Sai wato mutane na 10 wanda suka tafi, kuma kowanne da zugansu fa, kowanne da tawaga a ƙarƙashin su. Ina gaya muku maganan ne a taƙaice kamar yadda malaman tarihi suka rubuta. Sai wato wanda suka riga kuma manzo Allah sallam kafin manzo Allah isa, akwai Abdurrahman bin Auf. Daga cikin tawagansu Abdurrahman bin Auf yana da zuga, wana yana da tawaga a ƙarƙashinsa. Sannan kuma akwai da Uthman bin Affan, wannan ma'aruf sananne ne, sannan shi ma da tawaga a ƙarƙashinsa. Sannan da kuma Zaidu bin Awwam, Zubairu bin Awwam, shi ma da tawaga a ƙarƙashinsa. Sa'annan da kuma Dalhatu bin Ubaidullah, shi ma da tawaga a ƙarƙashinsa. Sa'annan da Abdullahi bin Mas'ud, shi ma da tawaga a ƙarƙashinsa. Hakanan waɗannan sun riga manzon Allah sallam isa garin Madina a ranar Litini. To manzon Allah sallam, kun ga shi ya iso Da asuba, domin ya iso, an ce duha, wato da hantsi. Jiya mun duk mun yi bayani a wancan karatu. Saboda haka ya isa da hantsi. To inda ya ga dama shi ma da zai karasa shiga garin wato Madina, amma sai ya yi base, ya zauna a gidan wannan da na ce muku ana kiran shi Kulsum Ibnu Hadam. Wato sai ya zauna a gidan shi. An ce ya yi kwana 4. To na kwana 4 ne. To za mu ji idan muka zo faifayi, wato in muka zo faifayi na 10, idan muka zo faifayi na 10 za mu ji a Ƙuban ai akwai Masjidin Dirar. Masjidin Dirar yana nan a Ƙuba. Za ku ga masallacin an rushe shi, kuma akwai ayoyin Ƙur'ani wanda Allah Madaukakin Sarki duka an yi maganganu. Akwai ayoyi da suka sauka a maganganu a wurin kan Suratul Anfal da waɗansu wurare dai da Allah Madaukakin Sarki ya magana. Idan mun zo wato kashi na 10, wato za ku ji. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana Quba. To wato akwai Masjidil Dirar. Masjidil Dirar, wato akwai wani mutum wanda ake kiran shi, wato mutumin kafin zuwan Annabi sallam mutanen Madina suna bashi daraja, kuma yana da kima, kuma babban mutum ne a cikinsu. To yana daga cikin kabilan wato Khazraj. To shi wannan mutumi babban mutum ne, suna bashi girma, ana kiran shi Abu Amir Arrahibu, Abu Amir Arrahib ko Arrahibu. To Abu Amir Arrahibun nan, to da Annabi sallam ya zo ya ga irin yadda ake son manzon Allah, ake shauƙi annabin ƙarshen zamani, yadda ake marmari, ake ribibi, ake ta zuwa, ake ta danzazzau ana zuwa, abun sai ya ɓata mishi rai. An ce tun kafin manzon Allah ya shigo cikin garin Madina ma sai ya fita, sai ya fita, sai ya tafi wajen sarki wato Kaisar, sarkin wato Kaisar. Sai ya je wajen, kuma su mutanen Madina suna ba shi girma. Saboda da ya tashi sai ya tafi wurin sarki Kaisar akan wai ya je a bashi gudumawa. Kuma shi mutumin ya yi addinin, yana addinin Nasara ne. Saboda haka sai ya ce musu, wato sai ya yi musu hikima, sai yana so tunda wai ya je wajen sarki Kaisar din yana ce masa, ga wannan ya zo duka ya kwashe jama'a, kuma ya samu mabiya suna ta binsa. Don haka yanzu ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ka taimake ni, ku taimake ni, ku bani gudumawa wanda za mu san yadda za mu yi da shi, amma wannan ba za mu bar shi ba. Kaga wani masifa kuma ya fita daga can Ƙuraishawa, mutanen Makka. To nan kuma ga abin da aka fara a wajen. To saboda haka sai ya gudu ya tafi. Da ya tafi can wajen, ya tafi wajen sarki Kaisar akan ya bashi gudumawa, kuma daga can ya ce zan ba da taimako wanda zan a gina mini masallaci, shine Masjid Dirar din. Cikin wanda suka gina masallacin a ga sunayensu, da wanda ya ba da filin masallacin, da wanda ya ba da gudumawan masallacin, da adadin mutanen da suka sa hannu a wajen gina masallacin. Na yi ƙoƙari na kawo muku sunayensu. Daga ciki akwai wanda na farko akwai ƙabilan wato Amru binu Auf, wannan ƙabilan da Annabi sallam ya sauka a cikinsu ɗin nan. To daga ciki akwai ƙabilan, cikin ƙabilan sunan shi ana kiran shi Kaddam Ibnu Kalib. Kaddam Ibnu Kalib shi ya bada wato fili, an ce ma ɓangaren gidansa ne ya bayar, ya ce a yi wato Masjid Dirar ɗin, Masjid Dirar a yi shi. Da wani kuma wato mutane har su 12. To amma ina ga saboda lokaci ya tafi da yawa a nan, ina ganin insha Allahu za mu aje gobe. Idan mun tashi za mu irga sunayen, za ku ji sunayen waɗanda suka gina wannan Masjid Dirar. Daga ƙarshe Annabi sallam, Allah ya gaya masa a rusa wannan masallaci, kuma an rusa wannan masallaci. Kuma masallacin ba a gina shi domin tsoron Allah ba, an gina shi ne domin Wato a ci mutuncin manzon Allah sallallahu, kuma a karya manzon Allah sallallahu, domin sun nuna cewa sun yi kwantar da kansu wai a haɗa kai da manzon Allah, ashe za su yi munafurci daga ƙasa. Ga Abdullahi bin Ubay bin Salul shi ma da zugansa, ga wannan shi ma, wannan shi ma da zugansa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da darasinmu na tarihin Sayyidina Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali wato yana daga cikin Khulafa'ur Rashidin. Sayyidina Ali yana daga cikin Ahlu Baiti. Sayyidina Ali yana daga cikin wato kalifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalifancinsa shekara 40 ne. A bayan shekara 40 thumma yakuna mulkan, wato sai ya dawo wato mulki. To mun kwana inda Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka, ya fita lokacin Nana Khadija ta rasu, kuma ba matarsa, wato matarsa ita ce Nana Sauda. Nana Sauda ita kuma dottijiya ne. Annabi sallam ya aure ta saboda ita dottijiya, kaga ita ne za ta kula masa da yara. Akwai Ummul Kulsum, akwai Ruqayya, akwai Nana Fadima. Nana Fadima ita ce yar auta da waɗannan dukka waɗannan sauran 'ya'yansa ɗin nan. An ce Nana Fadima ita ce yar auta, kuma duka in banda Abdullahi dan gidan Mariyatu Qibdiya, duka shauran 'ya'yan Annabi sallam duka wato Nana Khadija ne ta haife su. To lokacin da Annabi sallam zai fita a wannan gidan Nana Khadija, Nana Sauda wato ta tare. So Annabi sallam sai ya ce to ki ɗauki, na ji labarin Qurayshawa suna shirya mini waɗansu ƙulle-ƙulle, saboda haka za su cutar da ni. To amma ki ɗauki waɗannan 'ya'ya ki fita da su. Idan kin fita da su, ki je gujin da zaki aminta. An ce ta ɗauka wato sai ta yi ainihin wato wajen danginta, amma duk dai a cikin Makka ɗin ne, ba da nesa ba. Saboda haka Nana Fadima kuma Saidina Ali ya ɗauke ta, wato ya kai ta wajen mahaifiyar, wato ta zauna wajen mahaifiyar Nana mahaifiyar Saidina Ali, kamar yadda na irga muku sunayensu a wancan darasi. To duka Fadima Fadima ne. Su mahaifiyar Saidina Ali sunanta Fadima ne, yar gidan Saidina Hamza Fadima ne, yar gidan Zubairu bin Awwam Fadima ne. Sai kuma ga Fadiman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ga Umma Hani, wannan wanda ta reni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce a wato wacce ta reni Annabi sallam, wancan ba Umma Hani ba. Abinda nake so na faɗa, lallai Annabi sallam ya fita, fitansa da ya yi sai ya tafi wato gidan Saidina Abubakar. Amma kafin ya tafi shine kamar maganar da na faɗa muku, wato Ibnu Asakir wato ya ce Saidina Ali ya yi salatu wato sujudu shukuri na godiya da Annabi sallam ya sa ya zama zai taimake shi, kamar yadda Annabi Musa ya taimaki Haruna, ya taimaki Annabi Musa. Saboda haka sai yi wannan godiya na shukura, ya yi salati wato sujudu shukura ya yi wannan. Baya ya sujudu shukuri, ya yi godiya, ya ci gaba da wannan kuka da ya yi saboda rabuwansa da Annabi sallam. Annabi sallam ya tashi tafiyarsa, sai ya je gidan Saidina Abubakar. Ba abun hawa yake tafiya ba, kamar yadda na gaya muku cewa Saidina Ali ya kwanta akan wannan shimfiɗi, kuma ba ranan ba ne ya fara kwanciya a wajen shimfiɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Qurayshawa sun mai da shi wato target, suna so su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallam sai ya tashi, sai tafi gidan Sayyidina Abubakar. Daga gidan Sayyidina Abubakar, daman duka sun shirya Sayyidina Abubakar duka lokacin, sai suka kama hanya, sai suka tafi. An ce sun tafi daga nan sai suka tafi gidan, suka tafi wato gidan Umma Hani. Umma Hani yana gidanta na kusa da wani kasuwa wanda ake kiran shi wato Umma Hani din, wato ita ce ir gidan Abdul Muɗallabi.
'Yar gidan Abdulmuɗallabi, kaga 'yar uwan Annabi sallam ne. Wato sai ta tafi, ya tafi wani kaso, wato gidanta yana kusa da wani kasuwa ana kiran shi Manaral Makhazum, Manaral Mahazura. Wato Mahazura ɗin wani kasuwa ne ana kiran shi, wato kasuwan ana kiran shi Hazura. To Hazura ɗin nan wato yana kusa da gidan kasuwan, yana kusa da gidan wato Umma Hani 'yar Abdulmuɗallabi, kamar yadda muka ji. To har yanzu wannan kasuwan a yanzu, da haka sunan kasuwan yake, amma yanzu kasuwan, in ji malaman tarihi, sun ce ya shiga cikin masallaci wato na harami, wato shine masallacin ɗakin Ka'aba ya shiga a cikin. In kana so ka gane sunan wannan kasuwa ɗin, a cikin wato manar, wato wannan husumiya da aka yi na ɗakin Ka'aba, na gefen ɗakin Ka'aba nan, husumiyan nan, to in ka duba zaka, in ka tambaya zaka je akwai sunan husumiyan da ake kiran shi Manaral Mahazura. To Manaral Mahazura ɗin kasuwan ne ya shiga wajen, shine sai aka saka masa suna asalin tarihin wato wannan manar ɗin kenan. Shi yasa aka ce mishi Mahazura ɗin, saboda ya hazura, wato ya shiga cikin wannan kasuwa da aka ce Annabi sallam yana kusa da gidan Ummahani 'yar gidan Abdulmuttallabi. To daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je suka wuce daga wannan wuri, sai suka wuce tsakanin kuma wannan kasuwa ɗin, wato Manaral Hazura ɗin. A yanzu haka suke kiran sunan wurin saboda ya shiga cikin masallaci, amma da sunan wurin ana kiran shi Hazura, Hazuran, Hazura, wato sunan kasuwan kenan. To yanzu shine aka mishi lakabi da Manaral Hazura. To kilomita bai wuce kilomita wato 4 ba zuwa 5 tsakanin shi da ainihin cikin gari, tafiyar awa 3 ne, bai wuce ba. Daga nan Annabi sallam sai suka yi a arewa maso wato gabas gidan Umma Hanin, wato sai suka yi arewa maso gabar, suka dawo, wato suka zo wani dutse. Wannan dutse ana kiran shi dutsen wato Sauru, kogon Sauru. Dutse ne, dutsen ba tsawo yake da shi ba. A geography abinda suka yi magana, sun ce dutsen baya wuce wato 748, wato abun nan nashi tsawon dutse din, wato mitan dutsen, mita a geography abinda suka ce 748 mitan dutsen. Annabi sallam sai suka shiga. To nan kuma malamai sun dan tattauna a wurin. Maganan da suka tattauna, akwai Ibnu Asa, wato Ibnu Asir. Ibnu Asir ya ce haya ne suka yi, sun yi hayan wani abun hawa ne, raƙumi, irin abun hawa na wancan lokaci suka yi haya, sai suka ɗauke shi, shine sai ya kai su gujin wannan dutse ɗin. Sai suka ce nan mu za mu sauka. Sai mai abun hawa haya suka biya shi, sai ya tafi. Da ya tafi sai suka shiga cikin kogon Sauro ɗin. Magana na biyu suka ce a'a, raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan wajen Umma Hani 'yar gidan Abdulmuttallabi. Wannan tunda gidanta na bayan gari ne, yana bayan gari kusa da wannan kasuwa da muka yi bayani, to yana bayan gari. To raƙumin Manzo Allah sallam yana wurin, shine aka hau wannan raƙumi. Wannan kuma maganan Ibnu Kasir ne. To amma maganan shi Ibnu Asir ya ce a haya ne aka yi abun hawa. To ko dai wanne ne, duka dai abun hawa ne suka zo, wato sai suka yi mishi ɓadda sawu, wato sai suka ce za su sauka a wurin in abun haya ne da suka yi ɓadda sawu. To ta yi kuma ku yi tambaya, to in nashi ne, kaga Umma Hanin ne aka sake dawo da wannan abun hawa gidanta, tunda daman gidanta na bayan gari. An ce to daga nan 'yar gidan Saidina Abubakar, ita Nana Asma'u, wato ita Nana Asma'u, wato sai suka ta dinga shirye-shiryen wato a guzurin abinci da za a yi, da Nana Asma'u da akwai Abdulrahman da kuma akwai Abdullahi cikin 'ya'yan Saidina Abubakar. To an ce Nana Asma'u ita take koro, wato za su je su ɗauki wannan guziri da ta yi ta shirya ɗin ta kai ma Annabi sallam cikin wannan kogon Sauro. To wannan guzirin wata rana tana kan shiryawa, domin Annabi sallam an ce ya zauna Ya yi tsawon ya fita ranar Litini 1 ga watan, wato 1 ga watan Rabiul Awwal, ranar Litini ya fita. Kenan tafiyan ya fara shi ranar Juma'a, Asabar, Ladi, Litini ne sai ya fita daga cikin wannan kogo. Da suka je wannan kogon ranar suka je suka zauna, amma ran Litini ne ya fara tafiyan da zai tafi Madina, shine aka fara lissafi. To malamai suka ce Abu Jahil ma wata rana ya taba zuwa gidan Sayidina Abubakar. Da ya zo gidan Sayidina Abubakar, ya ce ya zo ya tambaye Nana Asma'u, ya yi buga ƙofa ta fito, ya ce daman hata shirya ɗamara, ta saka wato da lullubi. Da ta ji ana sallama sai ta kunce ɗamaran kuma ta aje. Ta zama she is very intelligent, tana da fasaha, tana da basira. Kun ga Sayyidina Ali ma yadda yake intelligent, yake da basira. Saboda haka sai ya ce, "Aina abuki? Ina babanki?" Ta ce, "Ban sani ba." Shikenan an ce garin fushi sai ya wanka mata mari. Sai dan uwanta Abdurrahman zai nemi kaman zai taso, sai ta ce, "A'a, ƙyale shi." Don da ya wanka mata mari sai ya juya. Sai dan uwanta yana hoshi, dan Sayyidina Abubakar dan uwanta yana hoci, sai ta ce, "Ƙyale shi, abinda na mishi ya fi wannan. Saboda haka komin duka ko ya mini abin da ya fi wannan, wato ba zai iya ɗebe kewarsa ba gami da abin da fushinsa, ba zai iya ɗauki fushinsa ba gami da abin da na mishi." Menene? Saboda Manzo Allah sallallahu buƙata na ya tsira da mahaifina sun tsira, don haka ba zai iya samun su ba. To sai ta faɗi wannan magana. Saboda haka sai ɗan uwanta sai ya dakata. To a wancan ruwaya kenan. A wani ruwaya kuma aka ce to bayan haka nan sai ta je ta kora dabbobi. Kusa Manzo Allah sallallahu yana shan nonon akuya, kuma yana shan nonon wato ƙananan dabbobi yana sha, kamar yadda tarihi ya nuna. Ai haɗuwansu da Abdullahi dan Masa'udu ma mun ji a tarihi, Abdullahi dan Masa'udu yana kiwon dabbobin wannan Ukbatu bin Abi Mu'aidin, yana kiwon dabbobin. Sai ya ce Manzan Allah sallallahu ya ce, "Ba ni nonon hantsan wannan akwai." Ya ce, "Mai gida na mugun mutum ne, in na baka zai gane kuma zai dake ni." Don haka sai Manzan Allah ya ce, "Nuna min wata dabban da bata da nono." Manzon Allah sai Abdullahi dan Masa'udu sai ya nuna masa wata dabban da bata da hantsa. Manzon Allah yana shafawa saboda miracle, saboda mu'jiza, sai nono ya fito. Manzon Allah ya tatsa, suka sha, ya sha har ya rage ya ba ma shi mai kiwon ma. To shi Abdullahi dan Masa'udu da ya ga haka abun ya burge shi, sai ce, "Manzon Allah, koya mini, yana dan yaro." Manzon Allah sai ya murmushi, sai ya shiru. An ce daga nan ne sai ya nemi inda Manzon Allah sallallahu alaihi yake, ya bi manzon Allah, sai ya zama hadim manzon Allah, mai riƙe manzon Allah takalmi, mai riƙe manzon Allah sanda wake stick din shi. Duk inda manzon Allah zai je, zai je. Haka har waɗansu suna tsammanin kai Abdullahi dan Mas'udu ma yana kaman ahlul baiti ne. To yana da falala. Wannan briefly kaɗan takaitaccen bayanin shi Abdullahi dan Mas'udu kenan. To Annabi sallam daga nan sai suka tashi. To bayan wannan suna cikin wannan kogo, idan aka Nana Asma'u ta koro dabbobi suka zo suka tatsi nono suka sha, sai kuma wato sai a kori dabbobi. Shi Abdurrahman sai zo ya kori dabbobi, kuma sai zo su tabbatar da sawayen waɗannan. Kaga kafan manzo Allah ma ba za a gani da suka bi suka shiga ba, wannan ba za a shiga ba. To daga nan suna wannan ranar Litini, za mu ci gaba da kai tsaye tafiya ranar Litini ɗaya, wato 1 ga watan Rabiul Awwal. A ranar Litini manzon Allah sallallahu ya fara fita daga wato tafiyarsa kenan daga cikin wannan kogo. Ya fita, sai ya fita, sai ya nausa, wato sai suka tafi da shi da Sayyidina Abubakar. Ana kira sunan wurin Jabalul Bashimat. Jabalul Bashimat shine daga fitansu daga kogon Sauro, shi Jabalu Bashimat sai suka bi, wato ba shiga kogon suka yi ba, dutse ne irin wanda yake kyafai. Su Larabawa geography su lokacin su suna alama kamar yadda Qur'ani ya bayar alamati bin nujum, ana alama da taurari, ana alama matafiya. Shine yanzu ake amfani da rada, ci gaban zamani, ana amfani da rada, masu jirgin sama suna amfani da rada, masu jirgin ruwa suna amfani da rada, matafiya da suna amfani. To tauraruwan programming din shi sai aka mai da shi wato ta rada, shine ake ganewa. Wannan a ilimin zamani kenan da ake tafiya da shi. To Annabi sallam, su Larabawa su kwatance suke yi da babban bishiya ko da babban dutse ko da wani gulbi ko da wani kwazazzafo ko da wani abu, haka suke misali. To dutsen da bayan da ya fita daga wannan kogon Hira din, kogon Sauro ɗin, dutsen da ya zo ya wuce ta gefen shine ake kiran shi Jabalu Bashimat suka bi. To daga nan kuma Annabi sallam suna tafiya da shi da Sayyidina Abubakar, suna tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har wato suka je anguwan, wato suka je, wato suka bama Bashimat ɗin yana hagu wato da kogon Sauro ne, yana hagu da kogon, wato dama kenan za a ce ko damansa.
Yana damansa, kogon Sauro kuma yana hagu. Saboda haka sai suka ba ma wannan, wato su suna tafiya yadda geography suka yi misali kenan. Sai ana manzo Allah sallam yana tafiya, suna tafiya har suka je suka tadda wani dutse ana kiran shi Abu Izam. Sunan wani dutse ne ana kiran shi Abu Izam. Haka Larabawa su suke misalai da waɗannan hanyoyin tafiyansu. Daga wannan dutse Abu Izam, daga nan kuma sai suka sake tafiya, sai suka wato suka kai wato arewa, wato sai suka yi arewa daga Banu Izam ɗin nan, to arewa suka yi shi, sai suka yi arewa, sai suka kama tafiya. Kaga kenan wato sai suka yi kamar za su yi hanyar Jidda saboda mabiya wanda za su dinga bin su. Sai kuma daga nan har sai suka zo wato Raudatul Ummahani, Ummu Hashim, Raudatul Umma Hashim, wani wuri ne shi ma. Duka haka sunayen dai suke kira misalai da ake yi, Raudatul Hashimat. Bayan daga nan kuma suna kan tafiya, suna kan tafiya, sai suka ci gaba suka zo wani wuri wanda ake kiran shi Wadi Fatima. Aka sa ma sunan wurin Wadi Fatima. Haka sunan wurin dai suke kira wannan misalan misalai din a geography su lokacin irin na tafiyar kafa. Daga nan dai manzo Allah sallam suna tafiya har suka zo wato gidajen Banu wato Khuza'a. Wannan gidajen wajen Banu Khuza'a ɗin nan, sai suka wato ɗibi ruwa, suka nemi a basu ruwa. Wannan Banu Khuza'a din a wurin ne suka nemi ruwa ainihin suka sha. A cikin tafiyan da suke yi, in ji wato Ibnu Asir ya ce idan aka tambaye manzon Allah, sai a tambaye Sayyidina Abubakar, sayyidina manzon Allah sallam tun da suka tafi Busra za su tafi Iraki, ai babbansa an ce masa ya daina tafiya da wannan yaron. Akwai ire-iren wato irin masana, wato wanda suka karanta littattafan farko, suna da ilimin littafi. To alaman manzon Allah sallam, ai an faɗa alaman shi a cikin Injila, mun faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya yadda aka yi ma Annabi Isa ɗana na Maryamu alaman manzon Allah. Aka ce alaman shi tunda Annabi sallam, Annabi Isa ma a cikin Qur'ani an faɗa: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To wannan misalin da aka yi, Annabi Isa kaga ya buga misali, akwai wanda zai zo bayan shi, shine wato Annabi sallallahu, sunan shi Ahmad. Kaga har da sunan shi ya faɗa. To a Injil din an ce manzo Allah sallallahu yana da karan hanci, sannan kuma yana da giran ido cikakke, sannan idon shi bakin nan baki buluk ne, farin nan fari suluk ne, sannan idon shi baya ciki kuma baya waje, sannan kuma wuyansa ba abocin kyawu ne, sannan tsakanin goshin shi wato yana nan wato kamar lu'lu'i ne, sannan wani gumin goshinsa, guminsa wato yana nan yana kamshi kamar turaren almiski. Sa'an nan kuma wannan duka a cikin Albidaya wan Nihaya wanda aka buga misali siffan Annabi sallallahu in zai zo. Haka Yahudawa nan suka gane, shi yasa suka zo, wato Yahudawa da suka zo Madina suka yi base, saboda su sun ɗauka a Madina ne manzo Allah sallallahu zai zauna. Sai Allah kuma yasa aka haife shi a Makka, amma kuma Allah ya karar da rayuwar shi a Madina. To saboda haka sai waɗannan aka buga misali, kuma yana da hannunsa mai kyau ne, kafansa mai kyau ne, da dai waɗannan misalai cikin Albidaya wan Nihaya. To wannan shi tun da wannan wato a Busra da aka ce ma babban manzo Allah sallam ya daina yawo da shi, akwai ire-irensa wanda za su gane. To tun lokacin da aka gaya masa, sai aka daina yawo da manzo Allah, sai ya zauna a Makka. To kaga manzon Allah ana jin sunan shi, ga manzo ya fito, amma ba a san shi ba. Wato ana jin labarin shi ko ina, ya buwaya, ya yi nisa, amma in an gan shi zahiri ba a san shi ba ne. To lokacin da suke tafiya da Sayyidina Abubakar, in an tambaye Sayyidina Abubakar, an ce lokacin da za su hijira, wane ne wannan? Sai Sayyidina Abubakar ya ce masu da Larabci, sai ce musu wannan yana shiryar da ni hanya ne, yana shiryar da ni hanya ne. To shi kalmarsa da Sayyidina Abubakar ya faɗa, wato maganarsa da ya yi na philosophy, maganin da ya yi na philosophy, ya ce wannan yana shiryar da ni hanya. Su kuma mutanen da suka tambaye shi, su sun ɗauka bai san hanya bane saboda kwane-kwane ko kuma saboda ƙauye, saboda tafiye-tafiye. Amma shi a philosophy maganarsa da yake yana nufin cewa manzon Allah duk wanda ya bi shi ai zai shirya da shi hanyar shigar da shi aljanna ne. Kaga hikiman da yake yi. Sai ya ce, sai su ce, ah, to ba da kana zuwa nan ba?
Ashe baka san hanya ba? Yace to ai wannan ya fi ni sanin hanya, kuma inda zan je nan shine ya fi sani. Kaga manzo Allah ya fi kowa sanin lahira. Kaga magana ce ta philosophy sayyidina Abubakar yake. Sai su ce a to shikenan, to sai a daina tambaya. Sai a ce kuma kai gashi nan kyakkyawa, mai kyawun sura, mai kyau. Sai ce eh, ya fi ni sanin hanya, hanya ne ke shaidar da ni. Haka sayyidina Abubakar yake faɗa in an mishi tambaya, ya kake tafiya da wani? Kaga in ba haka ba za a kokkofe shi, za a dame shi da kokkofiyan tambaya. Saboda haka sai ya faɗa wannan, to sai ya ɗauki hankalinsu a philosophy, sai ya ɗauki hankalinsu, sai su daina yin shi tambayoyi. To an ce daga nan Annabi sallam suna tafiya da Sayyidina Abubakar, sai suka zo wannan gari da na faɗa muku, suka zo suka nemi ruwa suka sha, aka ba su ruwa suka yi ibada da shi, suka yi ma'ana suka yi abin da za su yi amfani da shi. Daga nan kuma sai suka wuce. An ce wurin nan da suka nemi ruwa, to daga wurin ne aka samu wannan Annabi sallam ya aiki wannan Abu Qisi Alaisi, Abu Qisi Alaisi, wanda ya kai masa Sayyidina Uthman a Aliyu wato wasiƙa cewa ka taso kai ma ka fara hijira. Wato shine ya kai a wurin ne suka haɗu da shi. Wannan duka wannan tafiye-tafiyen da na faɗa da zango da aka tsaya duka wannan ranar Litini ne. Wannan ranar Litini tafiyan wuni ɗaya kenan da ake magana, wuni ɗaya da aka yi tafiya. Suka sha ruwa, bayan da suka sha ruwa suka huta, shikenan kuma sai suka sake tafiya. Ci gaba da tafiyan da za su yi, sai suka tafi wani wuri ana kiran wurin wato Qara'il, wato ma Qara'il Gamim, Qara'il Gamim. Sai suka tafi wani wuri ana kiran shi Qara'il Gamim, wato inji Ibnu wato Kasir. To daga wurin din suka tsaya Qara'il Gamim ɗin, sai suka tsaya a ranar Litini ɗin kenan. To wannan kaga tafiyan farko. To a wurin ne suka yi base, suka kwana a wannan Qara'il Gamim ɗin. To a ce a wurin ne ya samu ya karɓi ya bada wasiƙa wannan, inji Ibnu Kasir, aka bawa Abu Waƙisi a Allaisi ya kai wannan wasiƙa ma Sayyidina Ali wajen da suka kwana ɗin nan a nan wurin wannan zango. To yanzu za mu ci gaba da tafiya ranar Talata. To ran Talata Annabi sallallahu sai suka tashi suka ci gaba da tafiya ranar Talata. To ku kalli yadda maganin yake. Sayyidina Ali fa yana Makka yana solving problem, ma'ana wanda suka bada ajiya da wanda suka bada bashi da wanda suka bada ajiya sun je suna bayarwa. Shi kuma manzon Allah sallam wato su kuma suna tafiya da shi da Sayyidina Abubakar suna tafiya. To ranar Talata da suka tashi sai suka yi hanyar wato da za su tafi garin a ce Juhfa. Juhfa ɗin nan za mu muku bayani, wato za su tafi Juhfa kenan. Da suka tashi daga wurin wannan wuri da suka tashi a Qara'il Gamim, Qara'il Gamim, daga Qara'il Gamim nan wurin da suka kwana, sai suna so su tafi kamar a ce kana Lagos, kana so zaka je ko abun nan misali, ko kana Kano misali, kana Kano zaka je Kaduna, ko kana Kano zaka je Abuja. To kaga dai za a kira sunan wurin misali. Saboda haka sai daga wurin Qara'il Gamim ɗin, wato shine sai suka tashi suna Qara'il Gamim, sai suka tashi. Tashin da za su yi, suna so su tafi Juhfa. Juhfa shine inda ainihin mu mutanen Afirka, Jufan mu inda in za mu tafi Makka muke ɗaukan harami, muke wanka, wato inda ake niyya Juhfa. Amma yanzu Jufan mu ɗin, wannan Juhfa ɗin yanzu ruwa ya riga rufe wajen, in ji malaman tarihi, yanzu yana cikin teku ne Juhfa. To a lokacin manzo Allah sallallahu ruwa bai rufe wajen ba. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu suka nufi wato za su je inda yankin Juhfa yake. Daga nan wato kuma wato sai suka yi wato Garbil Asfan, Garbil Asfan aka sauka. Daga nan kuma sai suka sake wucewa. An ce a Garbil Asfan ɗin nan a wajen ne aka saukar da ayan sallan tsoro. Wannan Garbil Asfan ɗin, Garbil Asfan nan ne ranan aka saukar da wannan aya na salatul khawfi, ayan da ake jin tsoro. Idan kana jin tsoro, ba akwai aya da idan kana jin tsoro ka yi sallah ba? Kusan Qur'ani Allah maɗau sarki ya fi faɗi maganganu akan sallah. Ba a yadda mutum ya daina sallah ba. In mutum ya mutu ma sallah, an ce babu ibada da mutum na raye zai yi sallah. Kawai in ba za ka yi sallah ba sai in baka da hankali. Amma don rashin lafiya, don ciwo, don baka iya juyawa, idan kana za ka yi sallah kana tunani, kana ka dinga kaddarawa, kana kaza, ba sai ka yi abun nan ba, ba sai ka tashi ka yi ruku'u ka yi sujada ba. Kuma idan Wato sallan tsoro, zaka an faɗa yadda ake yin sallan tsoro duka, an tsara shi a musulunci. Amma wannan in mun zo wani lokaci za mu faɗa, domin in mun ce za mu faɗaɗa maganan, wato zai cinye lokaci. To a wannan wuri, a Garbil Asfal, a wurin ne aka saukar da ayan wato tsoro, a wurin ne aka saukar, saboda manzo Allah sallallahu suna tafiya, kaga cikin tafiyan su akwai tsoro. Daga nan wato daga nan kuma mutanen Makka, Garbil Asfal ɗin nan, daga nan mutanen Makka su kuma daga wurin ne ake yin ake in ka taso daga Makka, in za ka yi tafiya, daga ka zo nan wurin, to ƙasar daga nan ƙasar ta fara aiki, daga nan ƙasar ta fara aiki. Ina fata an gane. Duk wanda ya fita daga Makka, in har ya zo wannan Garbil Asfar ɗin, to ƙasar ta fara aiki. Mun za ka yi tafiya yanzu a Malikiya, ba an ce abun nan mil 40 ba? To inda daga mil 40 da zai fara, to misali kamar wannan shi haka Imamu na Malik ya faɗa. To amma wannan Garbil Asfara wurin ne suke yin, wato daga wurin ne suke ɗaukan kasaru. To daga nan Annabi sallam wato suka ci gaba da tafiya. Bayan suna tafiya, sai wato sai suka wuce, sai suka tafi wani wuri, wato zai yi wato sauka, wato sai suka tafi wani wuri wanda ake kiran shi Wadil Waija, Wadil Weja. Daga nan bayan sun je Wadil Weja, daga nan kuma suka sake wucewa. Wannan duka wuraren alamomi ne. Sai suka sake wucewa, duk da lokacin da yake hijiran nan ne fa, wuraren da ya wuce geography shine suka bada, ake da bada misali gashi nan. Wato daga nan sai suka sake wucewa kuma, sai suka je wani wuri wanda ake kiran shi Jabalu Jamdan, Jabalu Jamdan. Wato suka je wannan wuri. Daga wannan wuri kuma suka sake wucewa, kamar a dinga cewa daga wannan ƙauye ka je wannan gari, daga wannan gari ka je local government, daga wannan gari ka je wannan, har ka je state. Ina fata an gane. To waɗannan haka shine aka dinga misalin sunayen wuraren a wancan lokaci. Duk da sunayen wuraren a wancan lokaci, ko da ka zamu abubuwan da suka yi misali babu, amma za ka samu ginin abun na nan alama, sai a yi wani gini ko wani bus stop ko wani abu haka, sai a mai da sunan garin da yana nan a wannan. Amma na ɗauko muku tarihi ne, asalin tarihin yadda yake, shi yasa na ɗauko muku wannan tarihi. To saboda haka daga nan sai suka tafi, kamar inda na ce, Waidul wato Wadil Unaijam, sai suka wuce kuma Jabalu Jamdan. Daga Jabalu Jamdan sai suka sake wucewa wani wuri, wato ƙauye, ƙauye ne ana kiran shi Aspal, Aspalin Aja, Aspalin Amja, Amji, Aspalin Amji. An ce Aspalin Amjin nan sai suka wuce wurin. To daga wurin kuma sai suka sake wucewa wani wuri, Bahawaya. Daga wurin nan kuma bayan sun wuce wannan Bahawaya, sai suka sake wucewa kuma wani anguwa, wani ƙauye, wato wani anguwa kamar wato ana kiran sunan wurin Kaiman Ummu Ma'ab, Ummu Ma'abat, Ummu Ma'abat. Suka zo wurin. To daga wurin an ce Ummu Ma'abbat ɗin nan wato kamar riga yake wurin, kamar irin dan bukka ne da ɗan tanti da wurin hakan nan. Ummu wato wannan sunan wannan ƙauye. Da suka zo wannan wuri, wannan ɗan kamar riga wanda za a ɗan wuce, kamar kana tafiya mota zaka ga dan wani ƙauye, ko motan ka ya ɓaci zaka ɗan tsaya kan wani ɗan ƙauye. To wannan Ummu Ma'abbat ɗin sai suka je wannan shine malamai sai suka ce kamar riga ne a lokacin, kamar riga ne wani ƙauye, amma yanzu duk wuraren ya cacanja. Sai suka daga wurin ne suka ruwa, suka nemi ruwa, suka yi buƙata bayan a wannan ɗan ƙauye ɗin. To daga wurin kuma bayan sun nemi ruwa, wato sun wuce, suka ci gaba da tafiya. Wannan dai duka a ranar wato Talata ne ana wannan tafiya. Saboda haka sai suka wuce wani wadi, wadin ana kiran shi Wadil Qadit, Wadil Qadit. To daga nan bayan sun wuce Wadil Qadit ɗin nan, daga nan kuma sai suka je Wadil Kulayya. Wadil Kulayya ɗin nan, an ce a Wadil Kulayyan nan shine mutanen Qurayshawa suka turo a je a kamo manzon Allah, wani mutum wanda ake kira shi Suraqatu bin Malik. To a wurin ne ya same su, Wadil Kulayya ya same su. Suraqatu bin Malik ya je ya samu su manzon Allah sallallahu da abun nan. Su kuma manzon Allah sallallahu ga su nan suna tafiya, sai ya ce, "Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, na gan ku." Sun haura wani kaman dan wani kore haka sun haura. Sai ya ce, "Ku zo." Yi shirin zai zabura doki, sai mala'ika kifa dokin. Sai ya ce, "Na gane an hana ni ne in same ku." Sai ya ce musu, to manzo Allah sallallahu ya ce, "Ina ma da ka yi haƙuri ka je ka samu, wato an baka kambi na Kisra da na Misra da na wato Farisa da Rum, wato Kisra Wato sarkin wannan lokaci sai ce, "Ni yanzu yanzu nake so, ga kyauta da aka bayar, duk wanda ya kamo ku raƙumi 100." Sai ya ƙi dai zai tafi, shine mala'ika kifa dokin. Wannan tarihin Suraqatu bin Malik ba sai mun yi ba don mun taɓa ba da tarihin. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce duka dai wannan a ranar Talata ne, sai suka wuce, sai suka je Juhfa. To a wannan Juhfa, manzon Allah sallam a wurin ne wato ainihin miƙatin mu din kenan kamar yadda na faɗa. To a wurin ne Jufan nan, an ce daga nan akwai Abubakar, wato har ma manzon Allah sallam ya damu a wannan wuri din, ya damu, sai aka saukar da wani aya, ayan Alkur'ani. To aka saukar da aya a cikin Alkur'ani. Idan mun zo za mu yi bayanin ayan da aka saukar a wannan wuri inda Annabi sallam ya damu, wato ranar Talata kenan a Juhfa. Yanzu sun iso garin Juhfa, mu ma za mu takaita a wannan wuri Juhfa din. In mun zo za mu tashi wato episode na ci gaba, wato faifayi da za mu ci gaba, wato shine wanda za mu tashi akan magana akan Juhfa inda suka kwana. Annabi sallam a wurin hankalin shi ya tashi, manzon Allah sallam aka saukar da aya. Za mu faɗi ayan kuma mu faɗi abin da kuma ayan ta kunsa in mun tashi. Don rana uku za mu ji kuma rana na uku za mu ji yadda tafiyan kuma ya kaya. An ce dai duka dai shi kuma to a wannan Juhfa inda suka sauka ɗin, to kuma ranar ne Sa'idina Ali ya fara tafiya, shi kuma ya fara fitowa daga Makka. Sai dai tafiyan su akwai bambanci da tafiyan Sayyidina Ali da na manzan Allah. Su manzan Allah suna tafiya da safe, suna yin tafiya da safe, da dare su kwanta. Shi kuma Sayyidina Ali da rana yake wato da dare yake tafiya, da rana kuma sai ya ɓuye ya yi bacci. Haka tafiyan suke yi kamar yadda muka ji. To insha Allah za mu yi bayani in mun zo, ku ji har inda aka je Quba da masallacin da aka gina a Quba, mu muku bayani da Masjidil Dirar. Za mu yi waye ya ɗauki sponsoring din masallacin, su waye suka gina, su waye suka bada gudumawa, su waye suka taimaka, mutane nawa ne a cikin gudumawan, me yasa suka gina wannan masallacin Masjidil Dirar. Sannan masallacin Quba waye gina shi, yaya aka yi, yaya kaza kaza, yaya kaza, duk za mu bada bayani in mun zo wato ci gaba wato ana wannan tashi da zamu yi. Muna fata Allah ya muku albarka. Yanzu ku riƙe, Sayyidina Ali ya taso daga Makka yau a Juhfa kenan, tunda su manzo Allah kuma suna jifa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.